Assalamu alaikum masoya maza da mata, sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood, ina ma'abota kallon fina-finan Hausa. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon fim ɗinmu mai suna Nihal da zai fara zuwa muku 12 ga watan Disamba a kan YouTube mai suna Dausayi TV. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo. Kar ku manta, Dausayi TV, 12 ga watan Disamba. Nihal. Don haka idan kun tashi kuma ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina, na marubuciya Maryam Umar Abdullahi wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan take su Waziri suka hau murna, amma sun ce su bari har da safe sannan su je. Don dajin yana da matuƙar haɗari, ba zai yiwu su shiga yanzun da dare ba. Haka nan suka yarda ba don sun so ba. Washegari tun da ƙarfe 8 suka shiga cikin dazukan. Jeji ne a cikin jeji har ba shi da iyaka tun 8 na safe har wajen 11 a.m. Suna tafiya a cikin wani surkullen daji mai ban tsoro. Haka suka ringa kutsawa a cikin dajin har suka isa inda wani kogo yake. Shi dai wannan kogon ƙaton kogo ne inda a can ƙasan shi gida ne aka yi gidan ƙasa, sai ka shiga za ka gane. Nan fa duk suka afka a cikin kogon. Ba su sha wata wahala ba don ɗaki biyu ne kawai a cikin gidan. Nan suka buge ƙofofin suka shiga. A ɗayan ɗaki nan suka samu damisa yana ta sharar barci. Jin an buɗe ƙofa ne ya sa ya tashi da sauri. Kafin ya yi wani yunƙuri ma wani soja ya ɗauke kanshi da bindiga. Ɗayan ɗakin kuwa suna shiga suka ga wani ɗan tumɓurarren tsoho zaune duk fuskar shi gashi ce. Kana ganin shi ka san yana cikin matuƙar wuya. Gashin kanshi ma ya yi wani irin tsaho ya tashi tsaye, abin dai ba kyawun gani. Duk da Dini bai san shi ba amma kallo ɗaya ya mishi ya shaida shi ne mahaifinshi. Saboda kamannin da suke yi, duk da yankwanewar da ya yi kuwa. Da gudu Dini ya faɗa kan shi. Ya saki wani irin kuka yana faɗin, "Abbana." Kinkimar shi ya yi suka fito daga wannan kogon, da sauri suka faɗa motocinsu suka ɗauki hanya. Ba su ko tsaya bi ta kan masarauta ba, Dini ya ba su umarnin kawai su nufi garinsu. Nan suka buɗe wuta suna ta sharar gudu, Dini na zaune a bayan mota yana rungume da mahaifinshi, wanda ya koma tsoho tukub saboda wahala. Gabaki ɗaya ma ya kasa buɗe idon shi saboda hasken da yake gani yana kashe mishi ido. Kasancewar har ya manta yadda hasken rana yake, saboda wajen da yake ba hasken rana a ciki. Suna shigowa cikin garin direct ya ba da umarnin a wuce hospital da shi. Wata haɗaɗɗiyar private hospital suka kai shi cikin ƙanƙanin lokaci. Likitoci suka rufu a kan shi. Bincike sosai aka yi a kan lafiyar shi, sun gano yana da ciwon zuciya da ulcer sai malaria. Sun mashi duk abin da ya dace sannan suka ba shi gado. Ɗaki na musamman aka kai shi, shi kaɗai ne a ciki. Sosai ake ba shi kulawa don ba ƙaramin kuɗi Dini ya saki ba. Sai da ya ga komai ya kammala har ya samu bacci sannan ya baro asibitin ya nufi gida. A can gida kuwa hankalin Mama ya tashi sosai saboda rashin dawowar Dini gida tun jiya. Don ya saba in zai kwana a wajen aiki to sai ya kira ya sanar da su. Amma jiya bai kira su ba kuma su in sun kira ba sa samu. Har ga shi yanzu ƙarfe 4 amma babu shi babu wayar shi. Malam Bello ma ya damu amma yana dannewa don ya san yanzu sai Mama ta rikice mishi. Haka Gimbiya amma sam bata nuna ba saboda kawaici. Zaune duk suke sun yi jugum-jugum kamar daga sama suka ji sallamar shi. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Gimbiya ta sauke yayin da Mama ta tashi da sauri ta taro shi tana cewa, "Dini, lafiya kuwa tun jiya ba kai ba wayarka?" "Wani uzuri ne ya taso Mama, mu zauna na muku bayani." Bayan ya gaisar da su ne ya shiga ba su labarin abin da ya faru tun fitar shi jiya, da yadda ya samu sa'ar Bello ya gaya mishi. Da inda ya samu sa'a Bello ya gaya mishi inda abban shi yake. Har tafiyarsu garin Fairuza a jiyan da kuma samo Zayyan da suka yi a cikin wannan kogon. "Allahu Akbar, Alhamdulillah, Alhamdulillah," cewar Malam Bello, yayin da Gimbiya ke kallon Dini kurum tana jin abin kamar a mafarki. Wasu hawayen farin ciki ne suka sauko a kan kuncinta, ashe da rabon za ta sake ganawa da masoyinta.
Mama Amina ma ta yi murna sosai. Nan ta birkice masa a kan lallai ya tashi ya kai ta inda mijinta yake. Ba yanda ya iya, duk da ya so ya yi wanka ya huta. Haka ya tashi suka ɗunguma har su Mama suka tafi. Kuka wiwi Gimbiya ke yi ganin yadda kyakkyawan mijinta ya koma. Ga wani tsufan wahala da ya yi kamar ba shi ba. Da ƙyar suka lallaɓa ta ta yi shiru. Nan Dini ya bar su ya koma saboda har yanzu bacci yake. Kuma an ce zai kai gobe kafin ya farka saboda allurar da aka mishi, don ya samu nutsuwa a zuciyar shi. Washegari ƙarfe 7:30 ya fara buɗe idon shi, Gimbiya ce a kusa da shi. Don a nan ta kwana. Ta ce ita za ta yi jinyar abinta. Ai kuwa yana ware idon shi sai a kanta. Rufe idon ya yi ya ƙara buɗewa yana tunanin ko kitson da ta saba yi mashi ne, amma still ita yake gani. Kafe ta yi da ido ita kuwa baki ya ƙi rufuwa, tana dariya ga kuma hawaye na zuba daga idonta. Cikin sanyin murya ta ce, "Zayyan." Wani lumshe ido ya yi jin muryarta. A zuciyar shi yake cewa tabbas ita ce. "Jamila." Ya kira sunanta a hankali ya ce, "Ke ce nake gani, Gimbiya Jamila?" Cikin kuka-kuka dariya-dariya ta ce, "Ni ce Zayyan." Alhamdulillah, ita ce kalmar da ya furta. Likita ne ya shigo ya duba shi tare da ‘yan aune-aune, ya tabbatar komai na tafiya yadda ya kamata. Sannan ya fita. Duban ta ya ce, "Gimbiya, ina yarona? Wane suna aka sanya masa? Amma yanzu ya girma ko?" Duk a tare yake jeho mata waɗannan tambayoyin. Murmushin ƙarfin hali dai ta yi ta ce, "Sunansa Zaharaddeen, ana ce mishi Dini. Kuma shi ne wanda ya ceto ka daga hannun wannan azzalumin ɗan uwan naka, wato Bello." Ido ya zaro cikin mamaki duk da ba zai iya shaida fuskar wanda ya ɗauko shi ba. Amma tabbas yana tuna kalmar da ya ji yaron ya furta a lokacin da ya rungume shi. "Abba na." Wani irin murmushi ya yi yana jin wani irin farin ciki wanda rabon da ya ji irin shi tun iyayen shi na da rai. Nan dai suka ci gaba da fira sama-sama don ba ta so ta dame shi da surutu. Tunda an ce yana buƙatar hutu. Shi ya sa ba za ta gaya mishi komai a kan rayuwar da ta yi ita da Dini ba, har sai ya warke tukunna. Suna haka Dini ya yi sallama ya shigo da shi da Malam Bello, ai da sauri suka ƙaraso ganin ya farka. Gaishe shi Dini ya yi yana mishi ya jiki, amma bai amsa ba sai tsira mishi ido da ya yi cikin farin ciki. Tuni idon shi ya kawo ruwa yana rayawa a zuciyar shi ba zai taɓa yafe wa Bello ba saboda rashin da ya yi, saboda raba shi da ya yi da farin cikin shi har na tsawon shekaru. Alama ya yi wa Dini da ya ƙaraso inda yake, ƙarasowa ya yi ya kama hannun mahaifin nashi. Ya rungume yana zubar da hawaye, shi ma haka hawayen yake. Ya dafa kan Dini ya ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya tsare ka da sharrin maƙiya." Duk suka amsa da amin. Nan fa Dini ya zauna maƙale da abban shi sai dariya suke mishi, amma ya kasa tafiya. Duk kuwa da kiran da ake ta masa a ofis. Da ƙyar Malam Bello ya lallaɓa shi ya tafi saboda neman shi da ake ta yi. Shi kanshi Zayyan bai so tafiyar Dini ba don dai ba yanda zai yi ne. Lokacin da labari ya je ma masarautar Fairuza cewa ai an ga Sarki Zayyan, ba ƙaramin murna da farin ciki suka yi ba. Gabaki ɗaya al'ummar garin suka shiga murna da farin ciki. Nan fa aka shiga kiɗe-kiɗe da bushe-bushe. Kuma tun daga lokacin suka fara shirin gagarumin bikin da za su yi, duk ranar da aka ce Zayyan zai shigo garin. Haka kuma an zaɓi mutum 10 daga cikin manya-manya na masarautar don zuwa duba jikin shi. A ɓangaren su Ilham kuwa komai na tafiya yadda ya kamata. Tana waya sosai da Dini, wannan ya kwantar mata da hankali. Sai dai har yanzu bai gaya mata komai akan abubuwan da ke faruwa ba. Ya bari ne sai ya zo ga shi ga ta. A wannan lokacin ne iyayen Aliyu suka zo neman auren Khadija, da yake yanzu soyayya suke sosai. Don tuni ya saye zuciyarta. An kawo kuɗin aure inda suka sanya biki wata 3 masu zuwa. An yi harkar girma da dattako, an rabu cikin mutunci ana yabon juna. A wannan lokacin ne kuma Ma'isha ta fara shiga damuwa. Duk ta bi ta rame kamar ba ita ba. Ta ɗauki damuwa ta ɗora wa kanta. Kullum tunaninta in su Ilham suka yi aure suka bar ta ya za ta yi? Inna ta yi mata faɗa da nasiha har ta gaji. Ita kuwa Ma'isha babbar damuwarta shi ne yanzu shi kenan haka za ta zauna ba wanda zai yarda ya aure ta a yanda take ɗin nan. Tunani ta yi ta ga lallai ya zama dole ta koma makaranta ta nemi ilimi. Don ta fahimci shi kaɗai ne gatanta a yanzu. Bayan wata ɗaya.
Duk wanda ya ga Sarki Zayyan a kwanakin baya zai yi mamaki idan aka ce mishi shi ne na yanzu. Ya yi fresh, kyawun shi ya fito sosai, ya yi ‘'yar ƙiba. Dini ya sa an mishi gyaran fuska sosai ya fito a Zayyan ɗin shi. Murna a wajen Gimbiya ba a cewa komai, don saurayinta ya dawo. Yau kwana 2 kenan da aka sallamo shi daga asibiti, yana cike da mamakin ganin Gimbiya a wannan gida da kuma waɗannan mutane masu kirki. Yana tunanin a ina ta samo su. A yau bayan sun gama karyawa ne Gimbiya ta gyara zama ta gaya mishi gabaki ɗaya tarihin rayuwarsu, ita da Dini, da abubuwan da suka yi ta faruwa. Bayan an neme shi an rasa, ta kuma shaida mishi cewa Bello shi ne wanda ya kashe iyayen shi. A wannan rana Sarki Zayyan ya yi kukan da tun da yake bai yi irin shi ba. Ga wata azababbiyar ƙaunar matar shi da yake ji tana huda ko'ina na jikin shi, wato Mariya. Farin cikin shi gabaki ɗaya shi ne da bai taɓa cutar mata ba duk da ba ya son ta, amma yana kwatanta adalci a tsakaninsu. Nan ya shiga kwararo mata addu'o'i, Gimbiya na amsawa da amin. Don ita kanta duk lokacin da ta tuna da Mariya da kuma yadda suka rabu sai ta yi kuka. Ta sadaukar da rayuwarta don ta kare musu ɗansu. A wannan rana dai haka Sarki Zayyan ya wuni baya cikin walwala. Ga wata ƙimar su Malam Bello da yake gani sun riƙe mishi gudan jinin shi kamar ɗansu. Sun mashi tarbiyya, sun ba shi ilimi, tabbas ba shi da abin da zai saka musu da shi sai addu'a. Daga nan suka fara shirye-shiryen komawa garin Fairuza. Yau ne tafiyar, dukkansu sun shirya sannan suka ɗauki hanya. Mota huɗu suka yi. Ɗaya Sarki Zayyan ne da Malam Bello sai direba, ɗaya kuma Mama Amina ce da Gimbiya. Sai Dini da ke gefen direba, sauran biyun kuwa na sojoji ne, ɗaya a gabansu ɗaya a bayansu. Tun da suka shiga cikin garin suke ganin mutane ko ta ina, an lilliƙa fotunan Zayyan tun na lokacin ƙuruciyarsa. Duk inda suka wuce za ka ji ihun murna na tashi, a haka har suka isa cikin masarautar. A nan ma mutane ne cike sai faman bushe-bushen algaita ake daga Zayyan har Gimbiya wani sanyi ne suka ji yana ratsa zuciyarsu. Manyan masarautar ne suka zo tarbarsu, daga nan suka kai su inda aka gyara domin saukarsu. Nan fa aka shiga gaishe-gaishe, kowa ka gani fuska a washe yana farin ciki. Ana haka aka sanar da shigowar matar tsohon sarki, wato mahaifiyar Yarima. Nan suka gaisa cikin mutunci inda daga nan ta musu sallama akan za ta koma garinsu. Dama ta jira zuwansu ne, da tuni ta tafi. Nan suka mata fatan alkhairi zuciyarsu cike da tausayi. Ba ma kamar Dini, sosai ta ba shi tausayi. Ya ƙudurta a ranshi insha Allahu zai yi iya ƙoƙarin shi don ganin an fito da Yarima, don ya fahimci ya yi laushi yanzu, amma ba don shi ba sai don tausayin mahaifiyar shi. Ƙarfe 4 aka hallara a wani ƙaton fili da ke cikin masarautar inda aka gudanar da bikin murnar dawowar Sarki Zayyan da ahalin shi. An gabatar ma mutane da Sarki Zayyan don wasu da yawa ba su san shi ba, wasu kuma sun manta shi. An kuma gabatar musu da yariman masarauta kuma magajin masarauta a yanzu, wato Dini. An yi ciye-ciye da lashe-lashe inda kowa ke ɗiban abin da yake so ya ci. Sai magariba aka watse daga shagalin. Bayan sati ɗaya, yau satinsu ɗaya a masarauta inda Sarki Zayyan ya haɗa mitin a fada, inda yake sanar da su ya yanke hukuncin naɗa ɗan shi Dini a matsayin sarkin garin nan da wata 2 masu zuwa, don haka sai a fara shirye-shirye. Nan fa aka hau ihun murna, nan da nan aka fara shela, ana sanar da al'umma da ke cikin masarautar. Dini bai so hakan ba don ya yi tunanin abban shi zai koma kan mulkin shi ne, shi kuma ya ci gaba da aikin shi don yana son aikin shi sosai. Kwana 2 da yin wannan maganar, Sarki Zayyan ya ɓullo da wata. Ya kira Dini da Malam Bello da Mama Amina da Gimbiya ya shaida musu Dini ya fito da wadda yake so a haɗa auren da bikin naɗin sarautar shi. Dukkansu sun ji daɗin wannan magana, ba ma kamar Dini da Mama Amina. Da burinta kenan ta ga Dini da Ilham a inuwar aure. Nan Malam Bello ya shaida mishi cewa ai dama akwai wadda yake so a can garinsu take. Sarki ya ji daɗin wannan magana sannan ya ce to wani hanzari ba gudu ba. Ya dubi Gimbiya ya ce, da fatan dai ke ba ki manta sharaɗin wannan masarauta ba. Jiki a sanyaye ta gyaɗa kai ta ce ranka ya daɗe ban manta ba. Ya ce to da kyau. Ya dubi Malam Bello ya ce to kai da kake baban shi sai ka faɗa mishi cewa a wannan masarauta sam ba a yarda sarki ya zauna da mace ɗaya ba. Don haka ya nemo wata matar don a haɗa mishi biyu.
Kuma dole ne ya yi hakan, don wannan ita ce al'adar garin nan tun kaka da kakanni. Wata zabura Dini ya ido waje ya ce, "Haba Abba, kar ka min haka mana. Wallahi ni sam mata biyu ba sa cikin tsarina, bare har na auri mata biyu a rana ɗaya. To in dai haka ne gaskiya ni na yafe sarautar, kawai kai ka koma, in ya so sai kawai ka ƙara auren." Wata uwar harara Gimbiya ta mishi, wadda duk da yake cikin tashin hankali sai da dariya ta kusa ƙubce mishi. Daurewa ya zai ƙara magana, Malam Bello ya ɗaga mishi hannu ya ce, "Kar ka ƙara cewa komai." Ya dubi Sarki Zayyan ya ce, "To ranka ya daɗe, mun ji, kuma za a yi yadda ka ce." Fu Dini ya fita ya bar falon cike da ƙunar rai. Tunani yake ta ya ma zai iya tunkarar Ilham da wannan magana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.